Rahmanir Asmi babi na 17. Ni uwarka da na haife ka za ka yi dambe da ni? Okay, beat me. Ta fusge hannunta ta ce, "Beat me na ce, tunda ka da ɗan iska, shaye-shaye ka fara. Sai sa har kake ganin you can beat me. Wallahi I will deal with you. Ni na aike ka kaki ko? Za ka ga abin da zan maka." Mom ta juya fu ta yi ƙofa ta buɗe ta fice. Da sauri Munir ya buɗe bayin shi ya shiga, kawai sai ya fashe da kuka sosai yana kallon hannayensa. He's very angry with mom, but kuma he's hurting yanda ya riƙe mata hannu, and wallahi a lokacin zuciyar shi har raya mai yake ya ma tura mom ta faɗi. Yana ji ita ma ta karye, especially a hannu, saboda ta kasa dukansu daga yau, saboda yanda yake jin haushinta. Da ƙyar hana kanshi hankaɗa ta da hannunta da ya riƙe. He just hates her saboda yanda ta san waye Fawaz ta aika Asmi da shi. Da yayi raping ɗinta fa, da wa zai aure Asmi? Ta zama bazawara kenan fa. Ya kai kusan 4 minutes a bayin ya tashi ya wanke fuskar shi ya fito, sai kawai ya ji bai ma son fitar. Daman gidan su wani friend ɗin shi zai je, sai kawai ya ƙarasa ya saka ma ƙofan saki ya hau gadonsa ya kwanta. Ramla ce ta shigo ɗakin mami da kayan Asma'u na sallah. Yaya ta ƙarasa shafa mata mai da kuma magungunan da ya Mustapha ya ba da a dinga sa mata a jiki. Duk wani tabo na duka da ke jikinta. Jikinta da ciwo, fuskanta bai saɓe ba. Ta yi ja tana zaune da towel da hannunta karyayye. Aya ta ɗauki jakan daga kayan sallah ne ta ce, "Ramla, simple kaya zaki kawo, or even better, ɗauko jakan da na ajiye mata a gaban wardrobe naku na jiya, wannan ledan." Da sauri Ramla ta ce, "To," ta juya ta fice. Aya ta kalle ta ta ce, "Kin ƙi cin komi, you have to eat, ko na miki noodles?" Gyaɗa ma Aya kai ta yi alamun eh. Yaya ta ce, "Oh, har yanzu baki daina son Indomie ba? To shikenan, me yake miki ciwo yanzu?" Ta nuna hannunta. Aya ta ce, "Zai daina, sannu ko? Aisha ma za ta yi magana da ke, ta kira ɗazu, bari na kira ta." Gyaɗa mata kai ta yi. Mami ta shigo ɗakin da tray na shayi mai ƙamshi ta ce, "Ki sha shayi na Asmi, yana helping da healing ƙashi sosai." Aya ta ce, "Mami, wai baki gajiya? By now bai kamata kina all this work serving namu abinci ba." Dan dariya mami ta ce, "Wallahi I'm used to it. To yara maza gare ni Aya, dole ni ne zan yi serving nasu abinci. Da Allah ya bani mace da tuni duk bana abubuwan nan. Ma'u, ya hannun, ya rage zafi?" Gyaɗa mami kai Asmi ta yi. Mami ta ce, "Sannu kin ji? Wai ina kayanta, sanyi na shiganta." Aya ta ce, "Ramla ta je ta kawo." "To bari na je na ba yayyinku abinci." Da sauri Aya ta ce, "Mami, ki bar shi, bari na je na ba su." Da sauri mami ta ce, "No, zauna da Asmi." Tana fita Ramla na shigowa ta ba Aya ledan ta ce, "Ina zuwa." Ta fice. Aya ta buɗe kayan, wani simple English gown ta ciro black, ta wuce wajen kofan ta rufe da key, sannan ta dawo ta ɗaga ta fan ta fara bata. A kunyace ta shiga sawa. Aya ta taimaka mata sannan ta bata gown ɗin ta saka. Ya mata kyau gown ɗin. Aya ta yi murmushi ta ce, "Kin ga yadda gown ɗin ya miki kyau?" Ta ɗauki tea ta bata a right hand nata da ke da lafiya ta ce, "Zauna to, bari na je na miki Indomie." Yaya ta fice, ya rage saura ita kaɗai a ɗakin. Ɗakin ta bi da kallo, haka nan kawai ta ji tsoro ya kama ta. Da sauri ta miƙe, hannun da ta riƙe tea da shi na rawa kamar za ta kaɓar da tea. Ta shiga tafiya da sauri. Da ƙyar ta buɗe ƙofar, daidai ya Mustapha na shirin shigowa ta tsaya cak tana numfashi. Ya ce, "Asim, menene? Give me the tea." Ya sa hannu ya karɓi tea ɗin yana kallon ta ya ce, "Ba kowa a ɗakin ne?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Ya Aya ta je kicin." Gyaɗa mata kai ya ce, "Mu je." Juyawa ta yi a hankali ta shiga ciki ta zauna bakin gadon. Hannunta ya ɗauka ya riƙe ya ce, "Yana hurting?" Girgiza mai kai ta yi. Daidai Ramla na dawowa ɗakin ya ce, "Stay with her, Ramla, bayan kin yi breakfast I will come back na miki fixing drip." Ta gyaɗa mai kai. Ɗakin su Hamid ya leƙa ya ga dukansu sun yi wanka suna bacci. Maida musu ƙofan yayi ya rufe ya wuce ɗakin Abba inda nan mami take yanzu. Ya yi knocking tare da sallama ya shiga. Around 1 Abba ya fito yana sanye da tufafi mai kyau da babbar riga da hula. Ya taho ɗakin su Hamad. Buɗe ƙofa ya yi, Hamid ya gani zaune kan gado. Ya yi alwala ya ce, "Ba za ka je masallaci ba ne?" A ɗan kunyace tuna abin da ya ma Abba ɗazu ya ce, "Hamad nake jira, yana alwala a banɗaki." Daidai na Hamad ya fito Abba ya ce, "Kuma je." Turare Hamad ya wuce ya fesa yana sauke hannun rigansa sannan ya taho, Hamid biye da shi suka fito. Sauka suka yi suka fito tsakar gida. Baba suka hango, shi ma ya sha manyan kaya masu kyau. Ya kafa hula yana gaisawa da yayan mom da aminansa guda biyu da ke wajen, sai kuma ustazin yaran gidan nan, babban malami bai sami daman zuwa ba. Masallaci suka shiga aka tada sallah suka yi, ana sallamewa da 2 minutes Hamid ya tashi zai fice, Abba ya ce, "Koma ka zauna." Zama ya yi kusa da Munir da ke gefensa. Abba ya kalli Hamad da ke zaune kusa da ya Mustapha da ke azkar, sannan Ustaz ya cire mic daga wuyan shi ya kashe duka. Babban aminin Baba ya fara buɗe wajen da addu'a. Kowa ya kalle sa ya ce, "Tom, babban amini na ya gayyace ni dan na zo nan na ba da auren ɗiyarsa Asma'u." A tare gaban Hamad da Hamid da Munir da sauran yayyunsa suka buga. Rawa hannun Hamad ya fara ya ji saukan hannun Yaya Mustapha akan hannunsa. Da sauri Hamad ya ɗago kansa ya kalli Yaya Mustapha, hawaye har sun taru a ciki. Ya sauke kansa da sauri ƙasa. Baba ya kalli Ustaz ya ce, "Bismillah akramakallah." Gyaran murya Ustaz ya ce, "Masha Allah, a yau mun taru a nan domin mu zama shaida akan auren da za a ɗaura tsakanin Hussein Abubakar wato Hamad." Da wani irin sauri Hamad ya ɗago kansa.
Ƙirjinsa ya buga. Shi ma Hamid duk da he felt relieved but he was shocked da ya ji sunan Hamad. Munir ya wani irin jin daɗi har da wani motsi kamar zai kwaso sheƙi. Hamid ya mai wani annoying look ya natsu yana murmushi. Ustaz ya ce, da ‘yarmu Asma'u Muhammad Sani an yi duban jini da sauransu. Ya Mustapha ya ce, Hamad AA ne, blood group O negative, zai iya auren kowa. Ustaz ya ce, masha Allah. Nan ya ci gaba da ɗaurin aure tsakanin Hamad da Asmi akan sadaki 100,000. Baba ya fiddo da kuɗin ya biya. Duk su Abdullahi da Faisal da su Hamid are in shock cause ba su san da maganan ba, kawai aka shafe. Abba ya ce, kawo goron da sweet doctor. Tashi yaya Mustapha ya yi sai a lokacin ya saki hannun Hamad da kawai ya sauke kansa ƙasa ƙirjinsa na bugawa. Bai ma san what is he's feeling ba. Ya Mustapha ya shigo da goro, one bag da sweet, aka buɗe aka rarraba. Aminan baba suka amsa suka sa albarka suka yi sallama suka tafi. Yayan Mom Alhaji Mahmud ya ce, to ni ku nuna min sirikin nawa, ba gane 'yan biyun nake ba, wanne ne Hussein, wanne ne Hassan? Baba ya yi dariya ya nuna Hamad ya ce, ga sanan. Sai kawai Hamad ya ɓoye fuskansa a gwiwa gwanin kunya sai ka ce wata amarya mace. Zo ka ji dariya a masallaci. Hatta Ustaz sai da ya yi dariya da su yaya Faisal ma haka, shi ma Hamid sai da abin ya basa dariya duk da he's in shock. Munir har da riƙe ciki don wallahi ya Hamad kamar wata mace abin da ya yi sosai fa ya kife fuska a nesa. Baba ya kama tasa dariyan ya ce, surukinka akwai kunya Alhaji Mahmud. Yayan Mom ya ce, a ai na gani, to masha Allah, Allah ya sa albarka. Ga Asma'u dai mun baka amana, mun yarda da kai cause na san waye mahaifinka tun muna 'yan samari kafin ya koma Kano. Baba ya ce ƙwarai. Abba ya jinjina kai. Alhaji Mahmud ya ce, zama da mata sai haƙuri, sai kuma ana kai zuciya nesa. Don haka ina maka fatan alkhairi, bari na je Alhaji, ma'assalam. Ya miƙa musu hannu yana gaisawa da kowa. Baba ya bisa dan yana so ya yi magana da shi. Ya juyo ya kalli Munir da ke dariya yana washe baki kamar shi aka ɗaura ma aure ya ce, kai zo nan. Tashi Munir yayi ya bisa. Ustaz ya miƙe ya sallama da Abba ya fice. Abba ya tashi ya ɗan kalli Hamid da ya sunnar da kansa yana sosa kai na rashin gaskiya. Abba ya ce, muna komawa gida za a kai kuɗin aurenka gidansu ita wacce kake so ɗin tijararre. Ya wuce ya fita. Ya Abdullahi ya tashi yana kallon Hamad da har lokacin ya kifa kansa kan gwiwansa ya ce, ango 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 Hamad. Faisal ya ce, wuhuhu sai amarci ina gaya maka ya Abdallah. Zo ka ga dariya har shi ya Mustapha sai da ya ɗan ƙyaƙyata amma a fuska. Hamid ya taso shi ma ya ce, ku tsaya ku ji yaya. Duk suka tsaya suna kallon sa ya ce, yanzu kowannen mu zai ɗauki topic ne da zai koya mai kan zaman aure. Ni Hamid his twin brother, I will take him kiss and hug. Zo ka ga dariya. Ya Faisal dan su ne sako daga shi sai su ya ce, as yayan ango I will teach him tarayya. Wani kalan tashi Hamad ya yi tsaye da duka hannunsa a fuska zai fice suka riƙe shi suna ihu ango ango. Kamar zai fashe da kuka ya Hamad har lokacin hannayensa na kan fuska ya ce yaya. Ya Mustapha na ɗan dariya ciki ciki ya zo ya karɓe sa ya ce, dalla ku cika sa, wai me haka kuna abu kamar yara. Hamid ya ce, dama fa ya ɗan ƙyasa har da siya mata ice cream. Kamar Hamad zai kuka ya ce, ni ban so. Ya juya ya fita daga masallaci. Za su bisa ya Mustapha ya tare su ya ce, wai sai kun saka shi kuka za ku huta? He is in shock, let him be. Ya Abdullahi ya ce, ya doctor wai ya aka yi Abba ya canza? Ya Mustapha ya harari Hamid ya ce, wannan mara kunyan yana da babe so kar ya wahalar da Asmi that's already going through a lot. Shine aka haɗa da Hamad. Once we get to Kano za mu mai gini a compound a flat da za su zauna. Ya Faisal ya ce, but ya doctor ta yaya Hamad zai fara rayuwa da mace? Ku ba ku gansa ba? I'm still worried for Asmi fa cause can he? Suka wani bushe da dariya. Ya Mustapha ya yi shiru but duk sun gane maganarsa. Ya Mustapha ya ce, well, all I know is he's a man. Ko mu jima ko mu daɗe za mu ga yaransa. Hamid ya yi wani ihun iskanci ya ce, yaya kaga dan Allah ni ma muna komawa Kano washe garin ranar ku je gidan su Zee, wallahi yaya na kai 2 more months ban yi aure ba za ku iya rasa ni. Kunnensa ya Mustapha ya kama ya ce, kai ko? Ihu Hamid ya yana dariya ya ce, sorry yaya. Ya Mustapha ya ce, let me warn you, tun daga yanzu na ga ka takura Muhammad. Ko ka sa mai ido ranka sai ya ɓaci and that goes for dukanku. Ya saki kunnen Hamid ya nuna Faisal da Abdullahi duk ke guntsa dariya ya ce, allow him to get close to matarsa banda sa ido, you know yanda Hamad yake. Wallahi na kama ku in any way ranku zai ɓaci. Faisal ya ce, yaya ba zan sa mai ido ba but wallahi yaya curiosity won't kill me, I just want to see yanda Hamad zai yi coitus. Zo ka ga dariya. Hamid har da faɗuwa akan dadduma cause ya ɗauka shi kaɗai ne ɗan iskan, ashe ya Faisal ma ɗan iska ne. In fact ya ma fi shi iya iskanci, is the way he said coitus that killed him finish. Duk kawai yanda Hamad zai yi abu ake so a gani. Ya Mustapha ya kalle su da Faisal da Hamid sai kuma ya kalli Abdullahi da ya ga shi ma riƙe dariya yake da ƙyar hannuwansa har zabura suke saboda yana so ya tuntsire da dariya ya ce, oh har da kai yayansu ake so a ga coitus. Ya Abdullahi ya wani bushe da dariya yana kama cikinsa ya ce, ya Musti sorry sorry, it's not my fault. To Hamad ɗin namu ne wallahi ko mace bata isa ta nuna mai kunya ba. Ni I can't wait to see his wife with belly. Maybe a ruwa za ta sha. Yaron da a bayi yake canza kaya yayi wanka, how you go do thing now? With clothes on or off?
Zo ka ga dariya su ukun kamar mahaukata. Ganin suna nema su sa shi ma yayi dariyan babba da shi 40 something years kawai ya musa fa ya juya ya fice daga masallacin ya ce 'yan iskan yara. Sun ma manta duk a masallaci suke. Zama suka yi ciki suna gulma suna buɗe babin Hamadi. Tsabba bai sanar da yayan Mom Alhaji Muhammad abin da ke faruwa tun daga kan zancen fyaɗe wanda already tun jiya ya sanar da shi a waya, da kuma zancen karɓe gidan gadon su da ta yi. Ran Alhaji Mahmud ya ɓaci, yana so ya same ta, baba ya hana sa, ya ce ya bar ta ta yi yadda ta ga dama da gidan. Sun ɗan yi magana kafin ya wuce, shi ma baba ya wuce ya tafi. Baba na zaune ɗakin Gwaggo, Ami ta shigo, Aya ta shigo. Gwaggo na zaune da ke ta washe baki, Mami ma haka. Baba ya ce, "Aya, na aurar da Asmi." Da sauri Aya ta kalli baba ta ce, "Baba, Asmi?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Ba daɗe da ɗaura aurenta ba a nan masallaci, saboda ina so jibi su yaya da Gwaggo suka tashi wucewa su tafi da ita." A hankali Aya da gabanta ke faɗi ta ce, "Waye mijin baba?" Murmushi baba ya ce, "Hamadi." Murmushi Aya ta yi sai kuma ta yi wata cute dariya sanin Hamadi sarkin kunya. Ta kalli Mami ta sake murmushi, Mami ma haka. Baba ya kalli Gwaggo ya ce, "Gwaggo, ban ce ki fitar da zancen nan ba, Asmi 'yata ne, na kuma aure da ita, na sanar da baffanku Aya Alhaji Muhammad har da shi wajen ɗaurin aure. Zuwa gobe idan Asmi ta ɗan samu ƙarfi da kyau zan sanar da ita. Kafin ki tafi ina so ke da su Ramla ku haɗa min kayanta tsaf da credentials nata da komi nata. Za ku iya cire mata kaya kala biyu da za ta saka gobe da shi jibin ta yi tafiya. Sauran zan sa a kai mata mota yau ɗin nan." Da sauri Aya ta ce, "To baba." Ami ta yi murmushi ta ce, "Allah sanya alkhairi mami." Mami ma ta ce, "Amin amin, nagode." Ɗan hira suka yi, Aya sai wani daɗi take ji. Ranar sai yamma ya Aya ta tafi, sai a lokacin Asmi ta fara jin damuwa, bata ga mom ba tana nan nan sai ta fara tunane-tunane. Ya Ahmad ma ta ɗan yi shiru sai ta kalli ƙofa, shi ma bata gansa ba, duk sai ta fara jin ba daɗi. Munir ya shigo yana wani murmushi ya hayo gadon ya ce, "Asmi." Ɗan hararansa ta yi tana turo baki ta ce, "Sunana kake kira kai tsaye?" Dariya ya sake ya ce, "I'm just happy saboda ke." "Ni?" Asmi ta ɗan tambaye shi da sauri ya ce, "Wai Nana." Dan murmushi Asmi ta yi bata ƙara magana ba, ta ɗora kanta kan filo tana kallon yadda yake taɓa wuyansa yana Instagram. Sai kawai mom ta sake faɗo mata a rai ta ce, "Munir, mom na side ɗinta?" Yana jin ta Munir yayi banza da ita. Hannunta mai lafiya ta miƙa ta taɓa Munir ta ce, "Munir, mom fa?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki je ta ƙarasa karya ɗayan hannunki duka, kin ga sai ki huta." Shiru ta yi bata sake cewa komai ba. Kanta na kan filo tana kallon wayansa ta shiga lamshe idanu, haka bacci ya gaba da ita. Sai wajajen 11 na dare ya shigo gidan kawai don kar a ce this and that ne. Da yau ya koma Kano saboda kunya. Shigowa gidan yayi ya hayo sama zai shiga ɗakin su Abba ya ce, "Hamad." Ɗaukan sa ya soke ya ce, "Na'am." Wucewa yayi gaba. Ɗakin Abba da ya shiga ya bi sa a baya. Mami na zaune tana kallon wani shiri da ake a TV. Ta kalli Hamad ɗin da ya kasa kallon ta ƙasa a ƙasa ya ce, "Mami, ina yini?" "Sannu da dawowa," Mami ta faɗi. Baba ya ɗauki bandir na wanke ɗin ya ɗago ya ce, "Gashi ɗazu baba ya zo neman ka ya baka baka nan. Sadakin Asmi ne, ka riƙe mata, idan ta ɗan samu lafiya sai ka bata lokacin muna Kano." Kallon kuɗin yayi sai ya kasa karɓa ya sake sauke kansa ƙasa. Abba ya ce, "A'a, wai ba saƙo nake baka ba ko cewa ne kuɗin naka ne? Kuɗin matarka ne, karɓa ka je ka ajiye." Yana a haka kansa a ƙasa kamar mai tsoro ya ɗaga hannuwansa ya miƙa ma Abba duka biyun ya kasa ɗago kai. Saura kaɗan Abba ya yi dariya ya sa mai kuɗin a hannu. Hamad ya karɓa kamar flash ya juya da sauri ya fita daga ɗakin. Ɗakin su ya wuce ya buɗe ƙofar, ba ƙaramin daɗi ya ji da ya ga Hamid na bacci ba. Shigowa ya mai da ƙofar ya rufe ya tafi wajen akwatinsa ya duka ya saka kuɗin a can ƙasa, sannan ya tashi ya faɗa bayi ya fito ya hau kan dadduma sannan ya dawo gadon ya kwanta ya yi shiru, haka bacci ya gaba da shi. Surutun Gwaggo ma yau ya sake tada ta daga bacci. Bude idanu ta yi a hankali, Gwaggo na saman kanta tana tofa mata uban yawu a hannu. Wai addu'a take ɗauke. Ɗauke hannunta ta yi tana turo baki. Gwaggo ta ce, "Ba za ki bari na gama miki addu'a ba, baki ga kin daina jin zafi ba?" A hankali ta ce, "Ni har yanzu zafi yake min." Baki Gwaggo ta saki ta ce, "A lallai kin dace da Hamad. Dan baƙin halin ku ɗaya Asma." "Oh, ni Allah baya amsan addu'a ta kenan ko baki na bai da tsarki?" Tashi ta shiga yi Gwaggo ta ce, "Ko ba za ki zauna na ƙarasa ba?" A hankali ta ce, "Ni fitsari nake ji." Ta wuce bayi. Gwaggo ta bi ta da kallo ta ce, "Oh, har ta ɗan fara kumari. Za ki iya tsarkin da hannu ɗaya ko na zo na miki tsarkin?" Juyawa Asmi ta yi ta kalli Gwaggo ta ce, "Hmm." Gwaggo ta kwashe dariya ta ce, "Ai shikenan, je ki abinki. Ni man daman na yi maganan ne amma ina tunanin warin da zan shaƙa idan kin haɗa da kashi." Mai da ƙofar ta yi da sauri ta rufe ta fito da alwala ta zo ta hau dadduma a hankali take sallah da hannun. Yau ma haka aka wuni gidan Hamad baya nan. Only God ya san ina yake zuwa. An san he will definitely do that, so babu wani cikin brothers ɗinsa da ya neme sa. Yau all through Gwaggo na ɗakinta, hakan yasa Asmi ta kasa zuwa wajen mom. But zuciyarta na zuci zucin tunanin mom. Sai bayan isha'i Gwaggo ta sa mami ta kama ta ta kai ta ƙasa don ta yi bacci. Da asusuba za ta tashi ta haɗa kaya tunda Allah bai yi zuwan su ƙauye ba saboda ciwon 'yar nan Asma.
Sallama Baba yayi, hakan yasa Asmi ta ɗago kanta, ganin sa yasa ta shiga ƙoƙarin tashi. Da sauri Baba ya ƙarasa wajen gadon, ya kai hannunsa ya ɗaga ta yana saka mata filo a baya ya ce, "Sannu, ya jikin?" A hankali ta ce, "Da sauƙi, Baba." Zama yayi bakin gadon yana facing ɗinta, ya kai hannun shi a hankali ya ɗauki hannunta da aka kulle yana kallo. Yayi shiru, fuskar shi yayi wani iri. Ka san he's hurting, hakan yasa a hankali ya ce. Asmi ta ce, "Baba, baya min zafi yanzu wallahi." Dan kallonta ya har yanzu fuskanta bai dawo daidai ba. Kana ganin ta kasan ta ci duka. Sai ya ji kamar Allah zai kama sa for all the pain she went through. Asmi is the most beautiful daughter da yake da shi, mai kyawun hali da haƙuri da biyayya. She's going through this pain duk bai sani ba an yana gida. Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Me yasa baki sanar da ni kalan dukan da mamanki ke miki ba?" Dan zaro idanu ta ce, "Mom bata wani duka na, Baba, sai once in a while kawai idan na bata mata rai ne." Lumshe idanu Baba ya buɗe ya ce, "Na ga jikinki Husna, I saw duka dukan, I saw hands ɗinki." Sauke kanta ƙasa ta yi da sauri, lips ɗinta ya shiga rawa, can ta ce, "Ni ke mata laifi, Baba." Ajiyan zuciya Baba ya sauke a natse ya ce, "Asma'u." Haka nan ta ji gabanta ya faɗi ta ce, "Na'am, Baba." Ya ce, "Jiya da rana bayan sallar azahar na ɗaura miki aure da cousin ɗinki, yayanki Hussein Hamad." Wani wawan faɗuwa gabanta yayi, da sauri ta kalli Baba, gabanta na buga beyond measure, dan har Baba sai da ya gani, ya sa hannu ya kama hannunta a natse ya ce, "I don't know me yasa mahaifiyarki ke miki abin da take miki, but ban haife ki don wani ya kashe min ke ba. And Munir ya sanar da ni komi dan ya jiyo maganar da take gaya miki a ɗaki kan ta miki miji da yadda ta zage yan uwana har da kiran mijin naki mara aiki da abin yi." Baba ya ce, "A matsayina na mahaifinki, ni da yayana muka haɗa aurenki da Hamad." Kawai sai hawaye shar ya sako daga idanun Asmi, ta sauke kanta ƙasa tana ji kamar mafarki take. Baba ya ce, "Sadaki 100,000 na bawa mijinki ya riƙe miki. Kuɗin kuka je Kano zai baki. Gobe da izinin Allah za ku tafi Kano, a duk sanda komai ya zama daidai za a tsara lokacin da za a kira mutane a yinin biki, wato walima. Ɗazu na saka yayarki Aya ta haɗa kayanki tsaf ita da Ramla an kai mota." Baba ya sauke ajiyan zuciya yana kallon yadda take share hawaye. Baba ya ce, "Iya abin da na sani shine kin gama university, Asma'u. Zancen zuciyanki, law school lies a tafin hannun mijin naki saboda shine ke da iko da ke. Idan ya ga dama ya barki ki je, idan ya ga dama ya hana, shine mai iko da ke yanzu." Baba ya sake yin shiru sannan ya kai hannunsa ya kama hannunta. Ya sake ɗaura ɗayan hannunsa saman kanta ya ce, "Asma'u, na san yadda kike da tarbiyya da natsuwa. Mijinki Hamad for now bai da wani tsayayyen aiki. Ki zauna ki zama mata mai tsoron Allah da ƙaunar mijinta domin Allah. Kada ki takura mai da siyan abubuwan ƙyale-ƙyalen duniya. Siya min kaza, siya min kaza. Ki zama mai godiyan Allah, ki yi haƙuri da abin da ya iya samu ya baki. Kada ki ce don kin ga matan yayyinsa da kaza sai ke ma ya miki kaza. Wata rana sai labari, shi arziki na Allah ne kuma yana bawa duk wanda ya so. Hamad na da ƙwazo, zai kula da ke iya gwargwado, iya ƙarfinsa kuma, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta fashe da kuka, maganganun na mata wani iri. Baba ya ce, "Hamad bai da gida, yanzu kuka je Kano a flat ɗin Abba da Mami za ku zauna kafin a gama gina flat ɗinku. Abba yayana ne kuma matsayin mahaifina yake, ba zai taɓa bari ki cutu ba, haka ma Mami. Ki kula da su Asmi, kin ga sun soma gajiyawa, jiki ya tsufa, ki zama mai taimaka musu da abubuwa da dama tun daga kan girki da sauransu, kin ji Asma'u?" Baba ya sa hannu ya ciro wayanta da Ramla ta kawo mai ɗazu ya ce, "Ga wayanki nan, na cire SIM ɗinki na da zan ajiye wajena zuwa nan gaba. Na saka miki wata SIM card da nake da shi, ki dinga amfani da shi. Asma'u, ina son ki, na yafe miki duk wani abu da kika taɓa min, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Sannan ina neman yafiyanki, ina matsayin mahaifinki but I couldn't protect you. Kalle ki yau Asma'u, ki yafe min Baba, ki yafe ma babanki, kin ji?" Da wani sauri Asmi ta runguma Baba tana kuka, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Baba, baka min komi ba, baka taɓa min komi ba, dan Allah ka daina roƙona." Ta fashe da wani irin kuka. Baba ya ɗago ta ya kai hannu ya share mata fuska ya ce, "I am sure babu wanda zai ƙara dukanki a gidan yayana. Mijinki, yayyinki da Abba will shield you, Asma'u. Thank you for being a good daughter for me. Mai rufa ma iyayenta asiri, mai haƙuri da juriya da ƙwazo. Ina alfaharin zama mahaifinki." Ƙara runguma Baba tayi tana kuka. Baba ya yi murmushi yana shafa bayanta ya ce, "Go and start a new life, kin ji?" Ɗagowa ta yi a hankali ta kalli Baba ta ce, "Baba, mom ta." Baba bai barta ta ƙarasa maganan ba ya ce, "Mahaifiyarki mahaifiyarki ce har abada, Asma'u. But kamar yadda ban da wani iko a kanki yanzu, ita ma bata da shi. Kina ƙarƙashin Hamadi yanzu ba mu ba, kin ji?" Gyaɗa wa Baba kai ta yi gabanta na faɗuwa, ita kaɗai ta sanya zuciyarta ke mata. Sai wajajen 11 Baba ya bar ɗakin, ta kwanta ta yi shiru tana kallon sama. Ji ta yi bakinta ya bushe, da sauri ta tashi zaune, da ƙyar ta kalli side drawer, ta bi duka ɗakin da kallo, babu bottle water. Da da ne da ta kira Mami, but haka nan sai ta ji tana jin nauyinta, ba ma ta so su haɗa ido. A hankali ta sauke daga kan gadon ta miƙe tsaye, tunda Baba ya fita bata ji any motsi ba, maybe kowa ya yi bacci tunda gobe za su yi tafiya. Ɗaya daga cikin gown ɗin Yaya Aya ta saka, red mai botura a gaba.
Ya ɗan wuce gwiwanta kaɗan, but bai kai har ƙasa ba. Babu ɗan kwali a kanta ko hula. Rigan short hand gare sa.